Lokaci na farko kenan da Maryam matar Mai Nasara ta fara nadamar haɗa auren Dr. Asiya da kuma mijin nata, wato Al'amin Mai Nasara, inda babu shakka a yanzu za ku ji dalilan da Maryam ta ce ta yi nadamar haɗa wannan aure na Dr. Asiya da kuma Mai Nasara. To babu shakka mai sauraro, sai ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muke da ku a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka, idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To a yanzu dai Maryam ta yi nadamar haɗa wannan aure na Dr. Asiya da kuma Al'amin Mai Nasara, wato mijin nata, inda wasu abubuwa da ta gani Al'amin ya canja sakamakon shigowar Dr. Asiya, hakan ya fara ɓata mata rai, ko kuma in ce hakan ya fara fusata ta, hakan kuma ya ƙara sa ta yin nadama 100%, sabida abubuwan da da yawa ta ga cewa Al'amin ya karkata, ya hankalinsa ya koma gurin Dr. Asiya sakamakon wasu abubuwa da yake mata. Inda a yanzu haka ma baya iya bata lokacinta, wato ita Maryam ɗin ya fi bawa amarya lokaci 100%. Duk wasu abubuwa muhimmai da take so ta tattauna tare da mijin nata, wato amarya ta riƙe ta, ta kasa tattaunawa da ita. To yanzu shin me kuke gani game da wannan tattaunawa da Maryam take so su yi da Mai Nasara? Shin menene zai faru? Shin abubuwan da yawa suke faruwa su ne za su faru a yanzu, ko kuma dai waɗanda suka faru a baya sun riga sun wuce? To mai sauraro, ga dai cikakkun rahotannin namu, sai ku biyo mu don jin wannan rahotanni. Babu shakka Dr. Asiya tana cikin farin ciki game da kasancewarta a gidan mijinta, wato Al'amin Mai Nasara, inda babu shakka a yanzu dai Dr. Asiya ba ta da wani sauran abu da ya rage mata face ganinta a cikin gidan Dakta, cikin gidan Mai Nasara. To yau dai ga ta a cikin gidan Mai Nasara. Wannan abu ya yi matuƙar faranta mata rai matuƙa, inda a yanzu haka ba ta da wani farin baƙin ciki a baya wanda ya rage mata, sai dai farin ciki, sabida a yanzu suna zaman lafiya tare da mijinta, wato Al'amin, inda abu guda ɗaya ke ɓata mata rai shine abu guda ɗaya, inda mahaifiyarta har yanzu bata tako gidan ba ta zo ta ga yadda lafiyar 'yar tata take. To wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da yake ɓata wa Dr. Asiya rai, sabida wannan abu ba zai yiwu a ce kowa yana zuwa gidan amarya bayan sati 2 zuwa sati 3, amma a ce mahaifiyarta ba ta zo ta duba ta ba ko kuma ta yo mata aike. To wannan abu dai yana matuƙar damun Dr. Asiya. To amma dai ta yi wa Al'amin Mai Nasara magana kan cewa ya kamata su je su ga Umma ƙafa da ƙafa. To a yanzu dai bari mu gani shin wannan zuwan zai yiwu ko kuma dai ba zai yiwu ba, sai ku biyo mu. A gaskiyar lamari Maryam ta fusata matuƙa ganin abubuwan da suka faru, inda a yanzu haka Maryam ta rasa inda za ta sa kanta. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka, idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa.